خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 107 a karatu da muke gabatarwa littafin Al-Hujjatu fi Bayan al-Mahajja, littafin al-Imam Ismail bin Muhammad At-Taimi, Allah maɗaukake masa rahama. Za mu ci gaba a mujallar na farko, shafi na 153, a ɗaya littafin shafi na 189. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani kan cewa sunna ce tsira, sunna ce kaɗai tsira ga musulmai. A dalilin haka yasa ya kawo wannan babi, zikirul i'tisami bis sunna, bayani game da neman tsaro ta hanyar sunnar Manzon Allah, wa annahu najatu, kuma sunnar Manzon Allah ita ce tsira. Neman tsaro ta riko da sunna, kuma sunnar Manzon Allah ita ce kadai tsira. Dalilin haka yasa ya gabatar da wannan babi. Me ake nufi da al'i'tisam? Kalma ta al'i'tisam ta zo a cikin Alƙur'ani, ta zo ta hadisin manzon Allah. Abinda ake nufi da al'isma, al'ismatu, kamar yadda Ibn al-Asir ya faɗa a cikin littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis, juz'i na 3, shafi na 250, al'ismatu da Larabci shine al-mana'a, wato samun kariya. Al'isma shine al-mana'a. Domin haka idan aka ce al'asimu, ma'anarta almani'u alhami. Al'asimu shine mai ba da kariya, al'ismatu wato shine tsaro. Domin haka idan aka ce al'i'tisam, wato al'imtisaku bi shay'i, ifti'alun ne na kalmar al'isma. Idan aka ce al'i'tisam bi sunna, wato neman tsaro ta hanyar riko da sunnar Manzon Allah. Domin haka a cikin Alkur'ani a Suratul Ma'ida aya ta 67, Allah madaukake ya ce ma annabi: wallahu ya'simuka minan nasi, wallahu ya'simuka minan nasi, wato Allah zai baka tsaro game da sharrin mutane. Kenan duk mutumin da ke neman tsaro sai ya koma ga sunnar Manzon Allah. Duk wani tsaro da ka samu in ba ta hanyar sunna ba ne, wannan tsaron dodorido ne. Kuma babu shakka dole sai an koma ga sunnar Manzon Allah. Saboda haka yasa ya gabatar da wannan babi, yake cewa tsaro ana samun sa ne ta hanyar riko da sunna, wa annahu najatu, kuma riko da sunna shine tsira. Idan aka ce tsira, shi ke sa mutum ya kuɓuta a nan duniya kuma ya kuɓuta a ranar tashin kiyama. To sai ya ba da hujja da ayar Alkur'ani, qauluhu azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya ce: wa'tasimu bi hablillahi jami'an Wannan yana Suratu Ali Imran, aya ta 103. Me ake nufi da wa'tasimu bi hablillah? Da yawa muna cewa ku yi riko da igiyar Allah, alhali abinda Allah yake cewa ku nemi tsaro ta riko da igiyar Allah. Wa'tasimu bi hablillah, ku nemi tsaro ta riko da igiyar Allah jami'an, baki ɗayanku. Ya gabatar da aya ta Alkur'ani wanda take nuna muhimmancin riko da addini. Idan dai ana son a samu tsaro, idan dai ana so a tsira, to dole sai an yi riko da addini. To sai ya kawo fassarar Abdullahi bin Mas'ud game da wannan aya. Qala wa akhbarana Abu Muhammad, yace Abu Muhammad bin Hayyan ya ba mu labari, haddathana Muhammad bin Yahya al-Marwazi. Muhammad bin Yahya al-Marwazi ya faɗa mana, haddathana Asim bin Ali bin Asim, Asim bin Ali bin Asim, malamin al-Imam Bukhari. Haka nan al-Imam Abu Dawud, in kana karanta Sahihul Bukhari zaka riga ganin wannan hadisi, yana ruwaito wannan hadisi daga wannan malamin Asim bin Ali bin Asim. حدثنا عبد الرحمن المسعودي. Wannan tattaɓa kunnen Abdullahi bin Mas'ud ne. An san shi da al-Mas'udi, amma sunansa Abdurrahman bin Abdullah bin Utubata bin Abdullahi bin Mas'ud. Kaga tattaɓa kunnen Abdullahi bin Mas'ud, sahabin manzon Allah. An Mujalidin, ya karbo hadisi daga Mujalid, an Sha'abi, shi kuma ya karbo daga al-Imam Sha'abi, an Sabit bin Qutbata, Sabitu bin Qutbata al-Muzani. Wannan tabi'i ne, shi ya ba da labarin bayanin Abdullahi bin Mas'ud. Kala ya ce khatabana Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ya yi mana wata huɗuba. Abdullahi bin Mas'ud sahabin Annabi Muhammad. Abdullahi bin Mas'ud ya yi huɗuba ga almajiransa, tabi'ai kenan, tabi'ai kenan. Ya ce musu: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqullaha, ku kiyaye Allah, wa alaikum bi ta'ati, ku yi riko da biyayya ga manzon Allah, wal jama'ati, ku yi riko da jama'ar sahabban Annabi Muhammad. Sai ce fa innaha hablullahi, to wannan shine igiyar Allah, alladhi amara bihi, wanda Allah ya umarni da shi. Wannan shine adalci ta wajen fassarar Alqur'ani, domin idan ka samu aya ta Alqur'ani, ya kamata ka samu fassarar sahabban Annabi Muhammad. A ce kuma Abdullahi bin Mas'ud, masanin Alqur'ani, masanin Alqur'ani, wanda Annabi ya ba da shaidan iliminsa game da Alqur'ani, Abdullahi bin Mas'ud yake fassara wannan aya. To kaga wannan fassara ita ce gaba da kowace fassara. Idan aka ce mu yi riko da igiyar Allah, mecece igiyar Allah? Abdullahi bin Mas'ud ya yi huɗu ba, yake cewa mu kiyaye Allah, mu zan masu biyayya ga manzon Allah, mu bi tafarkin sahabbansa. Wannan ita ce igiyar Allah. Idan Allah ya ce ku yi riko da igiyar Allah, me ake nufi? Ku bi Annabi, ku bi sahabbansa, a fassaran Abdullahi bin Mas'ud. Wannan fassara ta Abdullahi bin Mas'ud, kusan duk littafan aƙida na farko idan ka duba za ka gani, duk kusan duk littafan aƙida na farko sun ruwaito saboda muhimmancin fassaran da ya gabatar. Yana Kitabu Shari'a na al-Imam al-Ajurri, a farkon littafin: ya ayyuhan nasu, alaikum bi ta'ati wal jama'a, fa innaha hablullah alladhi amara bihi, وما تكرهون من في الجماعة خير مما تحبون في الفرقة. An samu ƙari cikin hudubar da ya gabatar a littafin Kitabun Shari'a. Abdullahi bin Mas'ud ya ce duk daɗin da ka samu ta bin wani tafarkin da ba na manzon Allah ba, ya ce wannan daɗin na banza ne. Abin da ka ƙi na bin Annabi Muhammad ya fi maka alkhairi akan saba wa manzon Allah da kai ka bi wani tafarki na daban.
Riwayoyin sun taho da yawa. Ibn Abdulbarri ya kawo su duka a littafin At-Tamhid, sharhin Muwatta, yana mujallar na 21, shafin 273. Almajiran Abdullahi bin Mas'ud daban-daban suka ba da labarin wannan fassara da ya gabatar mai ita wannan ayat ta suratu Ali Imran. Akwai Abul Ahwas Sallamu bin Sulaimin Al-Hanafi, almajiran Abdullahi bin Mas'ud, ya rawaito Abdullahi bin Mas'ud yana cewa hablullahi huwal Qur'anu, igiyar Allah ita ce Alqur'ani. Akwai almajirinsa Abu Wa'il, shine Shaqiq bin Salama, ya rawaito Abdullahi bin Mas'ud yana cewa hablullahi wa siratullahi almustaqim kitabullah. Duk inda ka buɗe Alqur'ani sai kaga an ce hablullahi. Idan ka buɗe Alqur'ani sai kaga an ce siratullahi almustaqim. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ana nufin kitabullahi, littafin Allah. Sannan akwai almajirinsa al-Imam Sha'bi, ana Abdullahi bin Mas'ud qala hablullahi aljama'a. Abdullahi bin Mas'ud ya ce idan aka ce ku yi riko da igiyar Allah, ana nufin tafarkin sahabban manzon Allah. Ya taho a Kitabu Sunna na al-Imam Marwazi, yana al-Mujam al-Kabir, al-Imam Tabarani yana Kitabul Ibanatil Kubra na Ibn Battah, hadisi na 135. Ya zo ta riwayar Abu Wa'il Shaqiq bin Salama, ya ce qala Abdullah bin Mas'ud ya ce inna hadha sirata, kun ga wannan tafarki na Allah, muhtabar, shi tafarkin Allah shaidanu suna ƙoƙarin rikitar da shi. Wato akwai hanyar Allah, akwai hanya ta Allah. Wannan hanyar ta Allah shaidanu na ƙoƙarin batar da shi kar a gane. Yahtabiruhu shayatin yunaduna, saboda haka shaidanu suna ta kiran mutane, ya Abdullahi halumma hadha sirat, kai bawan Allah zo ga hanyar Allah, li yasuddu an sabilillah. Shaidanu suna ƙoƙarin su raba mutane da hanyar Allah. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce fa'tasimu bi hablillah, ku nemi tsaron Allah ta riko da igiyar Allah. Fa inna hablallah, in baka san mecece igiyar Allah ba, huwa kitabullah, shine littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. To duk wannan fassarori ne waɗanda Abdullahi bin Mas'ud ya gabatar game da ita wannan aya ta suratu Ali Imran, kuma duka sun inganta. Abinda bai inganta ba shine hadisin da ya jingina shi ga manzon Allah cewa annabi ya fassara hablullahi a nan ta hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadha alquran huwa hablullah, alqur'ani shine igiyar Allah, wa huwa nurul bayyinu, alqur'ani shine haske mabayyani, wa shifa'un nafi'u, alqur'ani shine waraka, ismatul liman tamassaka bihi, alqur'ani tsaro ne ga wanda ya riƙe shi, wa najatun liman tabi'ahu, alqur'ani tsira ne ga wanda ya bi shi, la ya'wajju fa yuqawwam, alqur'ani bai karkacewa bare ya buƙaci a daidaita shi, wala yazigu, kuma alqur'ani baya kawar da mutum daga kan shari'a. To akwai wannan hadisin da shi Abdullahi bin Mas'udu ya danganta shi ga Annabi Muhammad. Wannan riwaya ta Abdullahi bin Mas'udu bata inganta ba, amma fassarar da shi kansa ya yi ma wannan aya babu shakka fassarar ta inganta. Hadisin da aka ce ya jingina shi ga Annabi, wannan hadisin shine yake da rauni, yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 6842. Amma ba shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya fassara hablullah, babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara hablullah. Wannan ya taho ta hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ba hadisin Abdullah bin Mas'ud ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni tarikun fikum as-saqalaini, zan bar muku nauyi guda biyu, abubuwa masu nauyi guda biyu. Manzo Allah ya ce ahaduhuma akbaru min al-akhar, ɗaya daga cikin su yafi ɗayan girma. Na farko shine kitabullah, zan bar muku littafin Allah, huwa hablullahi, littafin Allah shine igiyar Allah, al-mamdudu minas sama'i ila al-ardi, Wannan igiya ita ce aka miƙo ta tun daga sama har zuwa ƙasa. Wannan ya tabbata babu shakka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, amma ya taho ne ta hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Kafin manzon Allah ya bar duniya ya bar wasiya. Manzon Allah ya ce zai bar abubuwa, mafi girman abin da zai bari shine Alqur'ani. Kuma Annabi ya ce Alqur'anin nan shine igiyar Allah. Wannan igiya an miƙo ta tun daga sama har zuwa ƙasa. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2024. To kuma ya zo ta hadisin Zaidu bin Arqam. Annabi ya fassara hablullahi da cewa Alqur'ani ne. Akwai hadisin Zaidu bin Arqam, yana Sahihu Muslim, babu min fada'ili Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, hadisi na 2408. Zaid bin Arqam ya ce akwai lokacin da Annabi ya yi huɗu ba kafin ya bar duniya, kusa da rasuwar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da huɗuba ga sahabbai, da yake hadisin yana da ɗan tsawo. Ya ce fahamidallah wa asnan alai wa wa'aza wa zakkara. Manzon Allah ya yi yabo ga Allah, ya yi godiya gare shi, Annabi ya yi wa'azi, ya tunatar da mutane. To sai ya ce, amma ba'du, ku sani, ala ayyuhan nasu, ya ku mutane, fa inna ma ana basharun, ni fa ɗan adam ne, ni fa mutum ne. Fa inna ma ana basharun yushiku an ya'tiya rasulu rabbi, kurkusa ba da daɗewa ba jakadar mahalicci na zai zo gare ni, ɗan saƙo daga wajen Allah zai zo gare ni, fa ujiba, kuma zan amsa mishi. Wato Annabi yana nufin cewa rasuwarsa ta zo kusa. Manzon Allah ya ce shi mutum ne kamar kowa, yanda mutane suke mutuwa shi ma zai mutu. Yana cewa kuma ba da daɗewa ba ɗan sako zai taho gare shi. Kaga Annabi kafin ya rasu ya gaya masa sahabbai ya kusa rasuwa, har ma sun gane. Kusan duk sahabban manzon Allah sun gane rasuwar manzon Allah ta kusa, domin tun da aka je hajjin bankwana, daga lokacin mutane suka gane Annabi ya kusa rasuwa. Duk inda aka isa wani zango, Annabi zai ce, to ku yi hajjin nan yanda kuka ga ina yi, don fa ina tsammanin ba za a sake hajji da ni ba. To kaga wanda yake faɗan haka, sahabbai da su gane. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya musu huɗuba, wannan huɗubar ma ya yi ta ne bayan an gama aikin hajjin, kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina, ya gabatar da wannan huɗuba ga mutane. Ya ce, ala, ku sani, wa inni tarikun fikum saqalain, zan bar muku, wato zan bar muku nauyi guda biyu. Ahaduhuma, na farkonsu, kitabullahi azza wa jalla, shine littafin Allah mabuwayi mai ɗaukaka. To sai Annabi ya ce, huwa hablullah, littafin Allah shine igiyar Allah. Kaga Annabi ya fassara. Ya zo ta hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ya zo ta hadisin Zaid bin Arqam. Manzon Allah ya ce zan bar muku littafin Allah, littafin Allah shine igiyar Allah. To sai manzon Allah ya ce manittaba'ahu kana alal huda, duk wanda ya bi Alqur'ani to zai tabbata akan shari'a. Wa man tarakahu kana ala dalala, duk wanda ya bar Alqur'ani zai kasance akan bata. Annabi ya kwadaitar da mutane, inji Zaid bin Arqam, fa hassa ala kitabillahi wa raggaba fihi. Manzo Allah ya kwadaitar game da riko da Alqur'ani. To sai Annabi ya ce abu na biyu, wa ahlu baiti, ina tunatar da ku iyalaina. Udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina tunatar da ku Allah game da iyalaina, kada a tozarta su a bayan na rasu. Udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina tunatar da ku game da iyalaina. Sai da manzon Allah ya maimaita sau uku, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To akwai riwaya da ta zo, ita ma tana Sahihu Muslim. A wannan hadisi na Zaid bin Arqam, manzon Allah ya ce kitabullahi, zan bar muku littafin Allah, hablullah, littafin Allah shine igiyar Allah. Man ittaba'ahu kana alal huda wa man tarakahu kana alal dalala. Wanda ya bi Alqur'ani yana tabbata akan shiriyar Allah. Idan ka yi riko da sunnar Manzon Allah, ba za ka taɓa ɓacewa ba. Duk wanda ya riƙe Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad. Manzon Allah sai da ya ga masahabai ya ce zai tabbata akan shari'a. Wanda ko ya bar Alqur'ani da sunnar Manzon Allah, kana ala dalala, to ya tabbata akan bata. Ya taho a Shu'abul Iman, hadisi na 1790, yana Silsilatu Sahiha, mujallar na 4, shafi na 356. To saboda haka akwai igiya ta Allah subhanahu wa ta'ala wanda Alkur'ani ya tabbatar mana. Allah ya sako wata igiya. Wannan igiya, kamar yadda manzon Allah ya fassara ta, igiya ce tsakanin sama da ƙasa. Don mai son ya tsira ya riƙe wannan igiya. Idan mutum ya riƙe ta, ya tsira. Al'imamun Nawawi da yake sharhin wannan hadisin, Sharhu Sahihi Muslim, juzu'i na 15, shafi na 554, ya ce a nan idan aka ce igiyar Allah, ana nufin alkawarin Allah. Wakila, sannan malamai suna cewa a sababin muwassil ila ridahu wa rahmatihi. Idan dai kana son ka samu rahamar Allah, idan kana son ka samu yardan Allah, idan kana so ka samu nuruhu alladhi yuhdi, alladhi yahdi bihi, kana so ka samu haske wanda Allah yake shirye da mutane da shi, in kana son rahamar Allah, to dole sai ka yi riko da Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka ya tabbata babu shakka manzon Allah ya fassara igiyar Allah da cewa Alqur'ani ne. Duk malaman sunna sun yarda da wannan. Ya zo cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 25, shafi na 128, hablullahi kitabuhu kama fassarahu nabiyyu. Mecece igiyar Allah? Alqur'ani. Haka annabi ya fassara, kuma sahabbai sun fahimci abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Wa hadha mimma lam yakhtalif almuslimun fihi jumla. Ibn Taymiyya ya ce babu wani daga cikin musulmai wanda fahimtarsa ta saba ma haka, saboda hadisai da aka samu daga manzon Allah ingantattu ne. Hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu ne. Saboda haka in aka ce igiyar Allah, mu yi riko da igiyar Allah, Allah maɗaukake ce wa'tasimu bi hablillah, mu nemi tsaron Allah ta riko da igiyarsa. Me ake nufi da igiyar Allah? Sai aka ce igiyar Allah ita ce Alƙur'ani, ba ita kaɗai ba, kamar yadda muka samu, ba shi kaɗai ba, kamar yadda muka samu fassarar Abdullah bin Mas'ud. To sai fassara ta biyu zai kawo mana hadisi a kai. Kaga an samu fassara ta farko, igiyar Allah Alƙur'ani, ya taho daga bayanin manzon Allah. Allah ka samu iya riƙewa. Hadisi na gaba, qala wa akhbarana Abu Muhammad bin Hayyan. Yace kuma Abu Muhammad bin Hayyan ya ba mu labari, shine muhaddithu Asbahani, babban malamin hadisi na yankin gabas. Allah ya mishi rahama. Haddasana Ibnu Abi Asim, har yanzu dai malamin al-Imam Bukhari. Haddasana Amr bin Usman al-Himsi, haddasana al-Walid bin Muslim an al-Auza'i an az-Zuhri. Kaga kenan ya kawo, yana so ya kawo mana fassaran wani babban malami. Kala sai al-Imam az-Zuhri ya ce al-i'tisamu bi sunnati najatun, riko da sunnar Manzon Allah shine tsira. Idan kana son ka tsira, to ka nemi wato mafaka ta riko da sunnar Annabi Muhammad. Al-i'tisam bi sunnati najatun, neman tsaro ta riko da sunnar Manzon Allah shine tsira. Wannan ya taho a Sharhu Usul I'tiqadi Ahli Sunna, hadisi na 15, yana Sunanu Darimi, hadisi na 97, an Yunusa bin Yazid an Zuhri qala, yanda ya taho a Sunanu Darimi, kana man mada min ulama ila man mada min ulama'ina. Al-Imam Zuhri ya ce malamanmu da suka gabata ya kuluna suna cewa, kaga ba fahimtar shi ba ne kawai, yana cewa duk sahabban manzon Allah, salaf, tabi'ai kenan, suna cewa al-i'tisamu bi sunnati najatun, riko da sunnar Manzon Allah wato shine tsira.
Riko da sunnar Manzon Allah shine tsira. Duk mutumin da yake so ya tsira sai ya dawo ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wal ilmu yuqbabu qabdan sari'an. Wato salaf suna cewa shi ilimi ana karbansa, ana karɓe shi, karbewan kuma da sauri. Fa na'shul ilmi sabatu dini wa duniya. Matukar ilimi yana nan, to addini yana tabbata, duniyar mutum ma tana tabbata. Wato in dai kana son ka tsira daga fitinar duniya da ta lahira, to sai ka dawo ga sunnar Annabi Muhammad. Wa fi zahabil ilmi zahabu zalika kullihi. Yace da zaran an rasa riko da sunnar Annabi, ya ce to da addinin da duniyan gaba ɗaya ba za su yi daɗi ba, in ji al'imamu Zuhuri. Kuma ya ce ba maganarsa ba ce, wannan yana cikin Sunan Darimi. Ya ce kana man min ulama'ina ya ƙuluna, malamanmu waɗanda suka gabata haka suke gaya mana. Saboda haka inda za a dawo ga sunnar Manzon Allah, duniya sai ta yi daɗi, addini ya yi daɗi. Amma idan aka bar sunnar Manzon Allah, to duniyar ba ta daɗi, kuma lahirar ma ba za ta yi daɗi ba. Saboda haka yasa Allah ya saukar da igiya guda, ita ce tsira, wanda ya riƙe ta ya kuɓuta. Allah ka samu iya. Bayanin al-Imam Zuhri ɗin nan magana ce da malaman sunna da suka rubuta littafin aqida suka yi ta bayani a kanta. Saboda haka yana Sharh Usul Itiqadi al Sunna, yana Al-Ibanatul Kubra na Ibn Battah, ya tabbatar da in dai mutum yana son addininsa ya tsira, idan mutum yana son duniyarsa ta tsira, to sai ya dawo riko da sunnar Manzon Allah. Saboda duk abin da kake nema akwai shi a bayanin manzon Allah. Annabi ya faɗa, sai dai in baka sani ba. Kuma ba shi kadai ba, kamar a littafin Al'ibanatul Kubra ya kawo bayanin Sayyiduna Abubakar shi kansa, Sayyiduna Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Abubakar ya ce as-sunnatu hablullah, as-sunnatu hablullahi al-matinu. Sunnar Annabi ita ce igiyar Allah mai ƙarfi. Sayyiduna Abubakar ya ce faman tarakaha faqad qata'a hablahu min Allah. Duk wanda ya bar sunna, to ya katse igiyar da take tsakaninsa da Allah mahaliccinsa. So kaga kenan riko da sunna abu ne wanda ke muhimmin gaske. Da ka bar sunna, to tsakaninka da Allah kuma babu wani abu, saboda dama shine yake haɗa ka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka samu iya tabbata akan sunnar Annabi Muhammad. To sai gaba, zikiru ahlul hadis. Ya yi babi kuma har yanzu bayani akan cewa masu riko da hadisin manzon Allah, annahumul furqata zahira alal haqqi, su ne ɓangaren musulmai waɗanda suke nasara, suke tabbata akan gaskiya, ila an takuma sa'a, hadde zuwa sa'ar ƙarshen duniya ta tsaya. Wato idan dai kana son ka yi riko da aƙidar da komai daɗewa ba za ta ɓace ba, komai daɗewa, idan kana so ka yi riko da aƙida mai tabbata, aƙida mai nasara har zuwa ƙarshen duniya, to ka yi riko da hadisan Annabi Muhammad. Kaga shi yake gwada maka cewa sunnar Manzon Allah babu shakka ita ce igiyar Allah, saboda wannan igiya ba ta katsewa har zuwa tashin kiyama. Idan dai kana son ka kasance a ɓangare mai tsira, ne alfurqatu zahira, ɓangaren musulmai wanda take da nasara, alal haqqi, mai tabbata akan gaskiya, to dole sai ka koma riko da aqidar ahlul hadis, shine masu. Qala wa akhbarana Abu Muhammad bin Hayyan, akhbarana Ishaq bin Ahmad al-Farisi, حدثنا محمد بن إسماعيل البخاري. كاغا يكاو سونا الإمام البخاري، wannan shine al-Imam al-Bukhari, Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Shi wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ne. حدثنا ابن أبي أويس، حدثنا عبد الرحمن بن الفقيه ابن أبي الزنادي، حدثنا عبد الرحمن بن الفقيه ابن أبي الزناد عن موسى بن عقبة عن أبي الزبير. أبو الزبير شين محمد بن مسلم القرشي، تابعيني.
Ya rawaito hadisin nan daga Jabir bin Abdullah al-Ansari, sahabin Annabi Muhammad. Qala sami'tu Jabir ibn Abdullah, ya ce na ji Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, ya kulu yana cewa sami'tu nabiyya, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu yana cewa la tazalu ta'ifatun min ummati, ba a rasa wata jama'a daga cikin al'ummata, yuqatiluna al-haqqi, waɗanda suke yaƙi akan gaskiya, zahirina, masu tabbata, ila yawmil qiyamati, har zuwa tsayuwar kiyama. Hadisin yana Sahihu Muslim. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu nuzul Isa ibn Maryam hakiman, hadisi na 1923, yana Sahihu Bukhari. Al-Imam Bukhari ya rawaito shi saboda in ka dubi isnadin zaka ga akwai sunan shi, saboda haka a cikin Sahih Bukhari akwai Kitabul I'tisam bil Kitabi was Sunna, ya kawo hadisin musamman yayi masa babi, babu qaulin nabi la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina al-haqq yuqatilun. To amma yanda hadisin ya taho a Sahihu Muslim, wannan yana nuna ba a rasa mutane waɗanda ke faɗa saboda tabbatar da gaskiya, saboda tabbatar da sunnar Manzon Allah, suna yankin Damascus. Manzon Allah ya ce fa yanzu Isa ibn Maryam, Isa ibn Maryam, Annabi Isa zai sauko, Annabi Isa zai sauko ya tarar da musulmai waɗanda suke faɗa da kafirai akan addinin musulunci. Fa yaqulu amiruhum, a lokacin da Annabi Isa ya sauko, shugaban musulman zai ce ma Annabi Isa, ta'ala salli lana, ka zo ka yi mana sallah, ka zo ka zama liman, zai gaya ma Annabi Isa. Fa yaqulu, sai Annabi Isa ya ce la, ba zan limance ku ba, inna ba'dakum ala ba'din umara, ku mabiyan Annabi sashin ku ga sashi shugabanni ne, saboda haka wani ba zai shugabance ku ba sai dai ya zama mamu. Takrimatallahi hadhihi al-umma, shine manzon Allah ya ce wannan wata daraja ce ga al'ummar Annabi Muhammad. Annabi Isa ya sauko, musulmai sun san Annabi Isa ne alaihi salam, ba sa shakka. A lokacin da ya sauko, lokacin sallah yayi, sai shugaban musulman ya ce Annabi Isa, tun da kai annabin Allah ne, ka zo ka limance mu. Sai ya ce a'a, ci gaba da sallah. Annabi Isa sai ya shiga sahu. Saboda me? Saboda darajan al'ummar Annabi Muhammad. Shi kansa Annabi Isa ya dawo yana cikin mabiyan manzon Allah. Shi yasa Annabi Isa ba zai taho a matsayin manzo ba, sai dai ya taho a matsayin mabiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan hadisin ya gwada maka cewar ba a rasa masu riko da gaskiya har zuwa tsayuwar kiyama. Ba za a rasa masu riko da gaskiya ba har zuwa tsayuwar kiyama. Kaga ya gwada kenan idan ka yi riko da sunnar Annabi ba za a taɓa ganin bayanka ba. Sunnar Manzon Allah ba ta da lokacin da take ɓacewa, sai dai ƙaruwa. Ba ta ɓacewa sai dai ta ringa ƙaruwa har tashin kiyama, kuma ba a rasa ta. Amma duk wani ɓangare da kai riƙe idan ba sunnar Manzon Allah ba ne, yau da gobe wani lokaci sai ya zama tarihi, an manta da shi. In ka dubi Fathul Bari, mujalla na 13, shafin 107, Ibnu Hajar ya ce to akwai hadisin Abu Umamat al-Bahili ya taho a littafin al-Musnad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana game da waɗanda suke yaƙi saboda tabbatar da gaskiya. Sai manzon Allah ya ce innahum bi Baitul Maqdis, a masallacin Qudus suke, suna masallacin Qudus. Wa adafa baita ila al-Maqdis. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna masallacin Qudus. Wannan yasa kake jin ana faɗa tsakanin Falastinawa da Isra'ila, faɗan yaƙi ci yaƙi cinyewa. Manzon Allah ya ce har tashin kiyama ba a rasa masu faɗa a masallacin Qudus saboda kare gaskiya. Manzon Allah ya tabbatar da wannan. Akwai riwaya da ta zo tana Al-Mu'jamul Kabir, al-Imam Tabarani, min hadisin Nahdi nahwahu, ya zo ta hadisin Abu Huraira.
Yana al-Mu'jam al-Awsat. A hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yuqatiluna ala abwabi Dimashqa, za a samu musulmai da za su ringa yaƙi a ƙofofin Damascus, Syria kenan, wa ma haulaha, da garuruwa da suke kewaye da yankin Syria. Manzon Allah ya ce wa ala abwabi Baitul Maqdis, za a samu musulmai waɗanda suke faɗa saboda kare gaskiya a ƙofofin masallacin Qudus, wa ma haulahu, da yankin da ke kewaye da wannan. La yadurruhum man khazalahum. Manzon Allah ya ce don kayi watsi da su bai cutar da su, ba sa denawa, zahirina ila yawmil qiyama, suna bayyana manufarsu kuma suna samun nasara har zuwa tashin kiyama. Shine Ibnu Hajar ya ce wa yumkin al-jam'u bayna al-akhbar bi anna al-murada qaumun yakununa bi baitil maqdis wa hiya shamiyya. Wannan waɗannan hadisai, ga hadisin Abu Umama al-Bahili, ga hadisin Jabir, ga hadisin Abu Huraira, duk suna nuna cewar ba za a rasa masu yaƙi saboda tabbatar da gaskiya ba a yankin tsakanin yankin Damascus zuwa yankin Filistin, shine yankin masallacin Kudus. Ba za a rasa samun waɗanda suke faɗa saboda tabbatar da gaskiya ba har zuwa tashin kiyama. Wato wannan shi yake tabbatar mana da alkawarin Allah a Suratu Tauba aya ta 33. In ka dubi wannan ayar zaka ga ta dace da waɗannan hadisai da muke karantawa. Allah maɗaukaki ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda, Allah shine wanda ya aiko manzonsa da shiriya, wa dinil haqqi, da addinin gaskiya, li yuzhirahu ala dini kullihi, lallai ne zai bayyana shi akan dukkan wani addini, walau karihal mushrikuna, ko da kafirai ba su so. Kaga ya gwada musulunci ko da kafiri bai so sai ya tabbata a doron ƙasa. Amma wani irin musulunci? Shine wanda ya dace da sunnar Annabi Muhammad. Mu ci gaba da karatu. Da yake al-Imam Bukhari ya kawo hadisin nan da muka karanta, shine sai ya ce qala Abu Abdullahi al-Bukhari. Abu Abdullahi shine alkunya ta al-Imam Bukhari. Al-Imam Bukhari ya ce suwaye waɗanda suke yaƙi saboda tabbatar da sunnar Manzon Allah? Sai ya ce ya'ani ahlal hadisi, su ne masu riko da hadisan manzon Allah. Sai hadisi na gaba. Qala wa akhbarana Abu Muhammad bin Hayyan, ya ce kuma Abu Muhammad bin Hayyan ya ba mu labari. حدثنا عبدان حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع بن الجراح حدثنا إسماعيل بن قيس بن أبي حازم عن المغيرة بن شعبة. حديث نبي كنان wanda yake so ya ba mu labari game da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba za a rasa masu riko da sunnar Manzon Allah ba har tashin kiyama. Ba a taɓa rasa masu riko da sunna a doron ƙasa har zuwa tashin kiyama. Ya kawo hadisin Jabir, to wannan kuma hadisin Al-Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce la yazalu nasun, wasu mutane ba su gushewa, min ummati, daga al'ummata, zahirina, suna nasara, hatta ya atiyahum amrullahi, hadda al'amarin Allah ya zo musu, wahum zahiruna, alhali suna nan suna nasara. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Waɗannan hadisai guda biyu da ya kawo muttafaqun alaihima. Hadisin Jabir yana Sahihul Bukhari da Muslim. Hadisin Al-Mughira bin Shu'ba yana Sahihul Bukhari, babu su'alil mushrikin an yuriyahumun nabiyyu ayatan, hadisi na 3640, yana Sahihu Muslim. Akwai babi da al-Imam Muslim yayi, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina ala al-haqq, shine hadisi na 1921. Kaga ya kawo hadisai guda biyu daga manzon Allah. Waɗannan hadisai suna tabbatar da cewar ba a rasa masu riko da sunnar Manzon Allah har zuwa tashin kiyama. Allah ka samu ne. Qala, sai cewa akhbarana Abu Muhammad bin Hayyan, kuma Abu Muhammad bin Hayyan ya ba mu labari har yanzu. Haddathana Muhammad bin al-Fadl bin al-Khattabi.
حدثنا أبو حاتم. أبو حاتم شيني محمد بن إدريس الرازي. قال سمعت أحمد بن سنان، يتي ناجي أحمد بن سنان، أحمد بن سنان الواسطي، malamin al-Imam Bukhari, al-Imam Muslim, al-Imam Abu Dawud, al-Imam Ibn Majah, duk waɗannan malaman sun yi karatu wurin shi. Ahmad bin Sinan al-Wasiti, malamin al-Imam Bukhari. Wa zakara hadisan nabi, malamin al-Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawud da al-Imam Ibn Majah da An-Nasa'i, ya karanta hadisi, zakara hadisan nabi, ya ambaci hadisin annabi, bai bayyana isnadinsa ba, bai bayyana isnadin hadisin ba. Zakara hadisan nabi, la tazalu ta'ifatun min ummati, manzon Allah ya ce ba a rasa wata jama'a daga cikin al'ummata alal haqqi, suna riko da gaskiya, zahiri na kuma suna nasara, la yadurruhum man khalafahum, wanda ya saba musu, saba musu ɗin baya cutar da su, hatta taquma sa'atu, har sai sa'ar ƙarshe na duniya ta tsaya. Kaga wannan albishir ne ga duk wanda ya riko da sunnar Annabi Muhammad. Idan dai ka yi riko da sunnar Manzon Allah, to babu shakka kana riko da gaskiya. Manzon Allah ya ce har sa'ar ƙarshe ta tsaya ba za a rasa waɗanda suke riko da gaskiya ba, kuma don an ƙi su baya damun su. Saboda haka yasa idan ka yi riko da sunnar Manzon Allah kar ka bata. La yadurruhum man khalafahum, wanda ya saba musu, dan ka saba musu baya cutar da su. Saboda haka dan an musguna musu baya sa su bar sunna. Abinda annabi yake faɗa kenan. Amma in kaga mutum yayi riko da sunna da aka dan tsangwame shi sai ya bari, a baya cikin su. Abinda manzon Allah ya ce la yadurruhum man khalafahum, dan wani ya saba musu, saba musu baya cutar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Malamin su al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin nan, to da ya faɗa sai ya ce hum ahlul ilmi, su ne masana, wa ashabil athari, kuma su ne masu riko da hadisan Annabi Muhammad. Idan aka ce al'athar ana nufin gurbin manzon Allah, su ne waɗanda suke neman gurbin annabi, me annabi ya ce, me ya aikata, waɗannan su ne al'athar, su ne masana ahlul ilmi, waɗanda suke aiki da hujja. To ba shi kaɗai ba ne, babu shakka an samu malamai da suka fassara wannan daban-daban. Za ka gani hatta a sharhin wannan hadisin a littafin nan, shi kansa malamin ya yi taliki a kai. An ce Ibn Mubarak, wanda shi ma babban malami ne, yana daga cikin waɗanda suka yi karatu wajen al'imamu Malik, al'imamu Abu Hanifa. Abdullahi bin Mubarak yana cikin almajiran al'imamu Malik, Allah ya musu rahama. Shi ma haka ya kawo wannan hadisin wanda Ahmad bin Sinan ya kawo, wanda ya kawo a littafin nan. Ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi zahirin, ba a rasa wata jama'a na al'ummata suna riko da gaskiya kuma suna nasara, la yadurruhum man khalafahum, don wani ya saba musu baya cutar da su, hatta taquma sa'atu, har sai sa'ar ƙarshe ta tsaya. Abdullahi bin Mubarak sai ya ce hum indi ashabul hadisi, ni a fahimta na su ne masu aiki da hadisan manzon Allah. Shi ma al-Imam Bukhari ya fassara da haka, kamar yadda malaminsa ya fassara, shine Ahmad bin Sinan al-Wasiti. To kaga ya kawo hadisai guda biyu muttafaqun alaihima, ya kawo hadisi guda babu isnadi, idan ya nuna maka cewar ba a rasa masu riko da sunnar Manzon Allah har zuwa ƙarshen duniya. To kuma waɗanda suka ruwaito hadisin nan ba iyakansu ba kenan, da yake ya takaita ne kawai. Waɗanda suka ruwaito hadisin ba iyakansu ba kenan. Za mu karanta wasu daga cikin sahabban annabi waɗanda suka ruwaito don ka gane maganar ta yi faɗi, maganar tana da asali, tana da ƙarfi, kuma kusan duk sahabban manzon Allah sun sani annabi ya faɗi wannan, cewa ba a rasa masu riko da sunnarsa har zuwa tashin kiyama. Don haka in kana son Ka yi riko da addini wanda ba za ka ji kunya ba, to ka yi riko da sunnar Manzon Allah. Saboda har abada ba a ƙure wanda ya riko da sunnar annabi, kuma ba a ganin bayanta, ba za a ga bayanta ba. Saboda me? Saboda igiyar Allah ce. Mutum na uku wanda bai kawo ba, kaga ya kawo mana hadisin Jabir, ya kawo hadisin Al-Mughirah bin Shu'ba. Mutum na uku shine Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ya kara masa yarda. Akwai hadisin Umair bin Hani al-Absi, ya ce sami'tu Muawiya ta alal minbar. Muawiya da yake shugaba ne, Muawiya bin Abi Sufyan yana kan mimbari yayi huɗuba, yana kan mimbari yayi huɗuba, yake gaya wa mutane sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa la tazalu ta'ifatun min ummati, ba a rasa wata jama'a daga cikin al'ummata qa'imatun bi amrillah, suna tsaida al'amarin Allah, la yadurruhum man khazalahum, wanda yayi watsi da su, watsi da su din baya cutar da su, aw khalafahum, wanda ya saba musu, saba musu din baya cutar da su, hatta ya atiya amrullah, har dai al'amarin Allah ya zo, wa hum zahiruna 'ala nasi, suna da nasara akan mutane. Shi ma hadisin Muawiya bin Abi Sufyan muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babu qaulin nabi la tazalu ta'ifatun min ummati, hadisi na 3641, kuma yana Sahihu Muslim, babu qaulihi sallallahu alaihi wasallam la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina ala al-haq, shine hadisi na 1037. Waɗannan hadisai gaba ɗayansu suna Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Wato a hadisin Muawiya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce don ka yi watsi da su, watsi da su baya sa su bar riko da sunna, don ka saba musu, saba musu baya sa su daina riko da sunna. Saboda haka yasa in mutum ya gane sunnar Manzon Allah, to wallahi komi za a yi kar ka yadda ka bar ta har ka mutu. In dai ka gane sunnar Manzon Allah, kai riko da ita, kar ka yadda ka batta. Shine ainihin siffar da manzon Allah ya faɗa, la yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum. Kusan duk sahabban nan haka suke cewa. Annabi yake cewa dan kayi watsi da su ba sa barin riko da sunna, dan ka saba musu ba sa barin riko da sunna. Saboda ka in ka riƙe sunna, dan iyayenka ba su so ba ka bari, don kaninka bai so ba za ka daina ba, don matarka ba ta so ko mijinki ko aboki ko shugaba ba za ka daina ba. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan. Kuma don an tsangwame ka ba za ka bari ba. Shi yasa manzon Allah ya ce man khazalahum aw khalafahum, wanda yayi watsi da su ko kuma ya saba musu, wannan baya sa su daina. Hadisin Muawiya ya taho da lafuzza daban-daban. Akwai riwaya da ta zo la yazalu min ummati ummatun, annabi ya ce daga cikin al'ummata ba za a rasa wata jama'a ba qa'imatun bi amrillah, suna tsayar da umarnin Allah, suna tsayar da umarnin Allah. La yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum hatta ya'tiyahum amrullahi wa hum ala zalika, hadde mutuwa ta zo musu suna kan wannan ba sa dainawa. Akwai riwayar da ta zo man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, sai da ya fara gabatar da wannan. Annabi ya ce idan Allah ya yi nufin alkhairi gare ka zai baka fahimtar addini. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna ma ana qasimun wa yu'ti Allah, ni mai rabo ne amma Allah shi yake bayarwa. Walan yazala amru hadhihi al-ummati mustaqiman, al'amarin wannan al'umma ba zai gushe ba, yana nan madaidaici madaidaici hatta ta koma sa'atu, har sa'ar ƙarshe ta tsaya. Kaga ya gwada kenan kar ka ɗauka sunna za ta zama bakuwa, tana nan yanda ake riko da ita a zamanin annabi, ba za a rasa masu riko da ita ba mustaqiman. Manzon Allah ya ce hatta ta koma sa'atu, har sai sa'ar ƙarshe ta tsaya. Sai annabi ya ce au hatta ya ce amrullah, ko kuma al'amarin Allah ya taho. Wannan riwaya ta Muawiya ita ma tana Sahihul Bukhari. Al-Imam Bukhari ya kawo su duka a babi guda. Akwai riwaya da ta zo la tazalu isabatun minal muslimin, Ba a rasa wata 'yar jama'a daga cikin musulmai. Wannan mata ya ta wata hadisin Muawiya shi ke nuna cewar ba su da yawa masu riko da sunnar Manzon Allah, ba su da yawa. Shi yasa annabi ya ce isabatun, 'yan tsiraru, 'yan tsiraru zaka samu waɗanda ke riko da sunnar Manzon Allah ba yawa gare su ba, amma ba sa fasa riko da sunnan har zuwa mutuwarsu. Wannan riwaya tana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1108. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحمد لله. Sannan daga cikin waɗanda suka rawaito wannan hadisi akwai Jabir bin Samurata, Allah ya kara masa yarda. Mun karanta hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, Al-Mughira bin Shu'ba, Muawiya bin Abi Sufyan. Waɗannan hadisansu suna Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Akwai Jabir bin Samura, shi ma ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce lan yabraha hadha dinu qa'iman. Manzon Allah ya ce wannan addinin ba zai taɓa gushewa ba, yana tsaye. Alkawarin Allah ne. Sunnar Manzon Allah ba za ta taɓa faɗuwa ba. Manzon Allah ya ce al'amarin musulunci ba zai gushe ba a tsaye. Yuqatilu alaihi isabatu minal muslimin, har ma a samu wasu 'yan tsirarun musulmi waɗanda za su yaƙi don kare shi, hatta ta kuma sa'a, har dai sa'ar ƙarshe ta tsaya. Hadisin Jabir bin Samura yana Sahihu Muslim, shine hadisi na 1922. Mutum na biyar wato shine wani tabi'i da ya rawaito hadisi, ana ce masa Abdurrahman bin Shimasatan Mahari. Yana ba da labari ya ce akwai wani lokaci da ya halarci majalisin Abdullah bin Amrin. Abdullah bin Amrin sahabin manzon Allah ne. Abdullah bin Amrin a wannan majalisi sai ya ce la taquma sa'atu illa ala shiraril khalqi, sa'ar ƙarshe ba za ta tsaya ba face akan ashararu. Wato duniya idan za ta ƙare, mutanen da suke da rai a lokacin mutanen banza ne. Allah ka tsare mu. Duniya in ta zo ƙarewa, tana ƙarewa akan mutanen banza ne. Abdullah bin Amrin sahabin manzon Allah ne. Ya ce hum sharrun min ahlil jahiliya, waɗanda duniya za ta ƙare suna da rai, sharrunsu ya fi mutanen jahiliya waɗanda suka rayu kafin zuwan manzon Allah. La yad'una Allah bi shay'in illa raddahu alaihi, duk abin da suka roƙi Allah, Allah ba zai karɓa ba. Abdullahi bin Amrin sahabi ne yake faɗa wa mutane a majalisi, bainama hum ala dhalik aqbala Uqbatu bin Amir, sai ga wani sahabi shi kuma ya zo majalisin. Shi wannan sahabi shine Uqbatu bin Amir. Saboda haka sai Maslama ya ce masa ya Uqba, yana tambayan wannan sahabi da ya zo majalisin, ya ce masa isma'a ma ya kula Abdullah, ka ji abin da Abdullah bin Amr yake faɗa, duniya idan ta tashi karewa za ta kare akan mutane a shararu. Menene gaskiyar wannan? Shine sai Uqba ya ce huwa a'lam, sahabi ne ya faɗi wannan magana, saboda haka ya fi kowa sanin gaskiyar maganar da ya faɗa tana da asali daga manzon Allah. Ya ce wa amma ana, ni barin gaya muku nawa hadisin. Fasami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa la tazalu isabatun min ummati, ba za a taɓa rasa wasu 'yan tsiraru daga cikin al'ummata ba, yukatiluna ala amrillahi, wanda za su yi faɗa saboda al'amarin addinin nan, suna iya rasa ransu, rayukansu saboda musulunci. Qahirina li aduwwihim, kuma suna rinjayan maƙiyansu. La yadurruhum man khalafahum, don wani ya saba musu baya cutar da su, hatta ta'tiyahum sa'atu hum ala zalik, har dai sa'ar ƙarshe ta zo alhali suna haka. To kaga wannan hadisi Uqbatu bin Amir Ya tabbatar ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Hadisinsa shi ma yana Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ya jera hadisan da yawa daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7294, da Silsilatu Sahiha, hadisi na 1108. Mutum na shida shine Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya kara masa yarda. Shi ma ya rawaito hadisi daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu ahlul garbi zahirina alal haqq hatta taquma sa'atu. Shi ma hadisinsa yana Sahihu Muslim. La yazalu ahlul garbi, mutanen yamma ba za su gushe ba suna nasara akan gaskiya har dai sa'ar ƙarshe ta tsaya. To kalmar algarbu shine aka samu saɓani game da fassaranta. Me ake nufi da mutanen yamma, ahlul garbi? Ta sharhin al-Imam Nawawi ya ɗauko bayanin Ali ibn al-Madini. Ali ibn al-Madini yana cikin mafi girman malaman al-Imam Bukhari, Allah ya musu rahama. Shi Ali ibn al-Madini yana cewa al-murad bi ahli al-garbi al-arab, abinda manzon Allah yake nufi Larabawa, ba za a rasa cikin Larabawa masu fada saboda kare sunnar Manzon Allah ba. Abinda manzon Allah yake nufi kenan, saboda ahlul garbi su ne al-arab. Abinda yasa Annabi ya kira su ahlul garbi, asali algarbu addalwul Kabiru, babban guga. Babban guga ita ce ake kira algarbu, liktisasihim biha galiban. Larabawa ne suka keɓanta da irin waɗannan manyan wato guga wanda ake jan ruwa da shi. Ba a san jama'ar da suka shahara da wannan kamar su ba, saboda haka sai ake kiransu ahlul garbi, masu riƙe babban guga. To amma da yake kalmar algarbu tana ɗaukan ma'anar yamma, to sai ka ɗauka kamar ana nufin waɗanda za su yi riko da sunnar Annabi suna yammacin duniya, alhali ba haka ba ne. Wannan ya zo cikin bayanin, ya zo ta bayanin al'imamu Nawawi da yake sharhin wannan hadisin. Amma babu shakka an samu hadisi da yake nuna cewa mutanen da za su tsaye da sunnar Annabi ɗin ana samun su daga cikin Larabawa, kuma Annabi ya ce ana samun su a yankin Siriya. Sannan waje a fihi hadis, al-Imam Nawawi ya ce akhiruhum bi Baitul Maqdis, na ƙarshen su su ne waɗanda ake samu a masallacin Qudus. Wa wakilahum Ahlus Sham wa ma wara'a zalika, ana samun su ta yankin Siriya zuwa ga yankin Filistin. Wannan an samu hadisai daban-daban daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akai. To kenan ana samun su a ko'ina waɗanda suke riko da sunnar Manzon Allah. Amma Annabi yana gwada cewar na ƙarshen su ana samun su ne a yankin gabas, yankin Siriya zuwa yankin Filistin, waɗanda ba za su fasa riko da sunnar Manzon Allah ba har tashin kiyama. To sannan mutum na bakwai shine Sauban, shi ma hadisinsa yana Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati, ba a rasa wata jama'a daga cikin al'ummata zahirina alal haqqi, masu bayyana gaskiya, la yadurruhum man khazalahum, don wani yayi watsi da su, watsi da su baya cutar da su, hatta ya atiya amrullah, har dai al'amarin Allah ya zo, wa hum kadhalika, suna nan a haka, har dai mutuwar mutum ta same shi baya daina riko da sunnar Manzon Allah. Shine hadisi na 1920. Mutum na takwas shine Imran bin Husayn. Imran bin Husayn shi hadisinsa baya Sahihu Muslim, amma duk waɗancan sahabbai da muka ƙirga da ka samu na farkon su hadisansu mutafaqun alaiha, waɗanda muka karanta daga baya kuma za ka samu al-Imam Muslim duk ya koro hadisai din. Amma shi Imran bin Husayn hadisinsa yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2484. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi zahirin ala man nawa'ahum, ba a rasa wata jama'a cikin al'ummata waɗanda ke bayyana gaskiya kuma suna nasara akan duk wanda ya ja da su, duk wanda ya ja da su za su yi nasara akan shi. Zahirina ala man nawa'ahum. Kaga ya gwada cewa ba a kure mai riko da sunnar Manzon Allah. To sai Annabi ya ce hatta ya ati amrullahi tabaraka wa ta'ala, har dai al'amarin Allah ya zo, Wa yanzilu Isa ibn Maryam alaihi salam. Manzon Allah ya ce har ya kai ga lokacin da Annabi Isa dan Maryam zai sauko. Mutum na tara shine Abu Huraira. Shi ma hadisin sa baya Sahih Bukhari da Muslim, yana al-Musnad, amma hadisin ya inganta. Shine hadisi na 8274. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu li hazal amri, a riwaya ta biyu, la yazalu ala hazal amri isabatun alal haqqi. Manzo Allah ya ce al'amarin sunna ba a rasa wasu 'yan tsiraru masu riko da ita. Wala yadurhum khilafu man khalafahum, sabanin mai saɓani bai cutar da su, hatta ya atiyahum amrullahi, har dai al'amarin Allah ya zo gare su. Mutum na 10 shine Qurratu bin Iyasin al-Muzani, Allah ya kara masa yarda. Shi ma ya rawaito hadisi daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati, ba a rasa wata jama'a daga cikin al'umma ta mansurin, Allah yana ba su nasara. Allah yana ba su nasara. Allah ka samu riko da sunnar annabinka. La yadurruhum khizlanu man khazalahum, don watsin mai watsi baya cutar da su, don kayi watsi da su baka cutar da su da komi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta ta koma sa'a, har sa'ar ƙarshe ta tsaya. Don kayi watsi da su, don ka musguna musu, don ka cutar da su, ba sa daina riko da sunnar Manzon Allah. Allah ka sa mana son annabi a zukatanmu. To hadisin Qurratu bin Iyasin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7292, shi ma hadisin ya inganta. Mutum na 11 shine Abu Umama al-Bahili. Abu Umama al-Bahili a hadisinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati ala dini zahirina, ba a rasa wata jama'a cikin al'ummata masu bayyana al'amarin addini kuma suna nasara, li'aduwwihim, akan makiyansu, ƙahirina, suna fin ƙarfin duk wanda ya ja da su, la yadurruhum man khalafahum, don wani ya saba musu baya cutar da su, illa ma asabahum min al-la'awa, sai dai tsanani da suke samu a wannan tafarki, hatta ya atiyahum amrullahi, har dai al'amarin Allah ya zo gare su, wa hum kazalik, alhali suna haka. Shine sai sahabbai suka tambayi Annabi, ya Rasulullahi, wa aina hum, a ina za a samu irin wannan mutane waɗanda suke riko da sunnarka? Kala, sai manzon Allah ya ce Baitul Maqdis, in kuna so ku same su ku je masallacin Qudus, wa aknafi Baitul Maqdis, da sassa wato na masallacin Qudus. Wannan shine kadai gefen da masana hadisi suke cewa yana da rauni, amma hadisin ya inganta, yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 5849. Mutum na 12 shine Sayyiduna Umar bin al-Khattabi, Allah ya kara masa yarda. Akwai Abul Aswad da Addili ya rawaito hadisinsa. Sayyiduna Umar ya yi huɗuba ranar Juma'a, faƙala, sai ya ce sami'tu Rasulullahi ya ƙul, na ji manzon Allah yana cewa la tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi, ba a rasa wata jama'a daga cikin al'ummata suna riƙe gaskiya, mansuri na kuma Allah yana ba su nasara, hatta ya ce amrullah, har dai al'amarin Allah ya zo. A wata riwaya ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi zahirin hatta ya atiya amrullah. Hadisin Sayyidina Umar yana al-Mustadrakul Imam al-Hakim, shine hadisi na 8692. Yanzu kaga mun ƙirga mutane 12, ba su kadai ba ne, hadisan mashhura sun shahara, hadisan sun shahara bal mutawatira. Saboda haka yasa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallal na 13 shafi na 249 ya ce rawahu ma yaqrubu min 20 sahabiyan, sahabbai da suka ruwaito hadisin nan sun kai mutum 20. Daga cikinsu akwai Sayyiduna Abubakar As-Siddiq, akwai Sayyiduna Ali bin Abi Talib, akwai Abdullahi bin Umar, akwai Huzaifa bin Yaman, akwai Abdullahi bin Zubair, akwai Annu'man bin Bashir. Sahabbai daban-daban waɗanda sun tabbatar Annabi ya faɗi haka, ba a rasa masu riko da sunnarsa Har zuwa ƙarshen duniya. Kuma Allah maɗaukaki yana ba su nasara. Sannan kuma waɗannan saboda tsananin kishi da sunnar Manzon Allah ba sa sassauci wajen riko da ita sunnar, in ji Annabi, saboda kishi da suke da shi. To a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na a farkon mujallar na 4, Ibn Taymiyya ya ce humu ta'ifatul mansura. Waɗannan shi yasa kaji ana cewa a ta'ifatul mansura, jama'ar Annabi mai samun nasara. Annabi yana da jama'a da yawa, za ka samu mabiya aƙidu daban-daban. To wace aƙida ce take samun nasara ila ƙiyamis sa'a? A zahiruna alal haqqi, su ne waɗanda suke tabbata akan gaskiya. Li'anna al-huda wa din al-haqqi alladhi ba'asa Allahu bihi rusulahu ma'ahum. Me yasa aka ce ba a nasara a kansu? Me yasa? Saboda suna riko da addinin da Allah ya aiko Annabi Muhammad. Duk wanda ya riƙe abin da Annabi ya riƙe a rayuwarsa, ba yadda za a yi ka kure shi, ba za ka iya kure shi ba. Idan mutum ya riƙe irin abin da Annabi ya riƙe, to idan mutum ya riko da abin da Allah ya aiko manzanni da shi, ba yadda za a yi wannan mutumin ka kure shi. Wa huwa alladhi wa'ada Allah bi zuhurihi. Allah ya yi alkawari sai ya bayyana addinin aladdini kullihi wa kafa billahi shahida. Allah ya yi alkawari sai ya bayyana addinin da ya aiko Annabi Muhammad da shi. Kuma Allah ya ce walau karihal mushrikuna, ko da kafirai ba sa so. So kaga ko idan kai riko da abin da Annabi ya zo da shi, ba yanda za a yi a kure ka, ba zai taɓa yiwa ba. Amma ka'idar dole sai ka tirje akan riko da sunnar Manzon Allah, sai ka tirje da daɗi da rashin daɗi, ba ka barin sunnar Manzon Allah. To babu shakka mutum ya dace da wannan sifa kenan. Haka nan a littafin Aljawabu Sahih, mujallar na 5, shafi na 444. Wa haza huwa alladhi huwa ad-dinu alladhi kana alaihi ashabu rasulillah. Duk wannan siffa da Annabi yayi bayani ita ce siffar addinin da sahabbai suka yi riko da shi. Idan kana so ka san addinin da sahabban manzon Allah suka riƙe, to babu shakka waɗannan hadisai su suke bayani akai. Wa tabi'un, haka nan ma tabi'ai, wannan ita ce siffar addinin da suka riƙe. Wa huwa alladhi alaihi a'immatuddin, wannan shine abin da mazhabobin musulunci suka yi riko da shi. Allazina lahum fil ummati lisanu sidqin wa alaihi jama'atul muslimina wa ammatuhum. Wa man kharaja an zalika, duk mutumin da ya bar tafarkin sahabban manzon Allah, ya bar tafarkin tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, kana mazmuman madhura inda jama'ati. Wannan mutumin baya taba samun nasara, ba zai taba samun nasara ba. To wannan ita ce mazhaba ta Ahlus sunnati wal jama'a adh-dhahiruna ila qiyamis sa'a. Idan aka ce masu riko da tafarkin manzon Allah, su ne Ahlus sunna, kuma Annabi ya yi alkawari su ke samun nasara har zuwa tsayuwar sa'ar ƙarshe na duniya. Saboda ka in ka dubi hadisin, zaka ga duk hadisan da muke karantawa kusan ma'anarsu guda ne. Kowane sahabi zaka ji abin da ya ruwaito yana kama da abin da wancan sahabi ya ruwaito. La tazalu ta'ifatun min ummati, ba a rasa wata jama'a daga cikin al'ummata, zahirina alal haqqi, masu tabbata akan gaskiya, masu bayyana gaskiya, kuma suna nasara. La yadurruhum man khalafahum, don wani ya saba musu, saba musu ɗin bai cutar da su. Wala man khazalahum, haka ma wanda yayi watsi da su, dan kayi watsi da su wannan baya cutar da su. Annabi ya ce hatta ta kuma sa'a, har sa'ar ƙarshe ta tsaya. Allah ka samu iya tabbata akan sunnar Manzon Allah har zuwa mutuwa. Sai mu ci gaba. Hadisi na 137. Qala Abu Muhammad bin Hayyan rawa Musa bin Abdurrahman, ya ce Musa bin Abdurrahman ya rawaito, haddasana Abdullahi al-Muqri حدثني أحمد بن أبي خلف قال يتي سئل يزيد بن هارون، يزيد بن هارون السلمي، يزيد بن هارون السلمي malamin Aliyu bin Madini, malamin al-Imam al-Bukhari. Wannan babban malami ne, Yazid bin Harun as-Sulami, malamin Aliyu bin al-Madini.
Da Ali bin Madini da al-Imam Ahmad bin Hanbal da al-Imam Abubakar bin Abi Shayba, duk waɗannan suna gaba da al-Imam Bukhari, sun yi karatu a wajen shi. So kaga babban malami ne, babban malami ne. Ya ce an tambayi wannan malamin, in ji Ahmad bin Abi Khalaf, ya ce su'ila Yazid bin Harun as-Sulami, an tambayi Yazid bin Harun as-Sulami, malamin Ali ibn al-Madini da al-Imam Ahmad bin Hanbal da al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba, waɗannan manyan malamai, an tambayi malaminsu Yazid bin Harun anil furqatin najiya, game da ɓangare mai tsira daga cikin mabiyan Annabi Muhammad. Wace ɓangare ce za ta tsira? Ita ce alfurqatun najiya, ɓangare mai tsira. Saboda ai Annabi ya ce al'ummarsa za ta rabu sai an samu ɓangarori 73. To kaga kenan za a samu ɗariƙu daban-daban daban-daban. Shine ake tambayan wannan malami, daga cikin waɗannan ɗariƙu wace ɗariƙa ce za ta tsira? Tunda Annabi ya tabbatar da al'ummarsa za ta rarrabu sai an samu tafarki 73. Shine sai malamin ya ce allati qala nabiyyu, ake cewa allati qala nabi, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani game da su. Wato ɓangarori da za a samu na musulmai, akwai ɓangaren da za ta tsira wanda Annabi ya yi bayani a kanta. Ana tambayan malamin wace ɓangare kenan? Faƙala, sai ya ce illam yakunu ashabal hadis, in dai ba masu riko da hadisin manzon Allah ba ne, fala adri man hum, to ban san suwaye ba. Ka duba wannan babban malami, malamin malamin al-Imam al-Bukhari, malamin al-Imam Ahmad bin Hanbal, malamin al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba, ake ce martowai daga ɓangarorin nan da za a samu na rabuwar kai na al'ummar manzon Allah, wace ɓangare ce za ta tsira? Shine sai ce in ba masu riko da hadisi ba ne, to ban san su ba. To wannan amsar da ya bayar ba shi kaɗai ya faɗa ba. In ka dubi sharhin hadisin a ta'alikin zaka gani al-Imam Bukhari ya faɗa, al-Imam Ahmad bin Hanbal ya faɗa, domin malamin malamin al-Imam Ahmad bin Hanbal ne, saboda haka shi ma ya faɗi wannan. Haka in ka dubi sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, juz'i na 13, shafi na 57, ya ce wa amma hadhihi ta'ifa, waye wani ɓangare ne mai tsira daga cikin ɓangarori na mabiyan manzon Allah? Faƙalar Bukhari, al-Imam Bukhari sai ya ce hum ahlul ilmi, masana ne. Duk mutumin da zai aiki da iliminsa to ana fatan zai tsira. Duk wanda zai aiki da iliminsa ana fatan zai tsira. Wa qala Ahmad bin Hanbal, al-Imam Ahmad kuma fa ya ce in lam yakunu ahlal hadisi fala adri man hum, kamar inda malamin sai faɗa, shine Ahmad bin Sinan, Yazid bin Harun, Yazid bin Harun as-Sulami ya ce in ba masu riko da hadisi ba ne to ban san suwaye ba. Haka shi ma al-Imam Ahmad bin Hanbal ya faɗa. Al-Qadi Iyad ya ce inna ma arada Ahmadu Ahlus sunnati wal jama'a. Idan aka ce masu riko da hadisi suwaye, ai masu aiki da hadisi su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Dama Ahlus sunna su suke aiki da hadisin manzon Allah, su yi aiki da fahimtar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa man ya'taqidu madhhab ahli alhadis. To sai al-Imam an-Nawawi ya ce wa yahtamilu anna hadhihi ta'ifa mutafarriqa, saboda ka kar ka ɗauka akwai wani yankin duniya da ake samun waɗannan mutane banda wani yanki. Al-Imam an-Nawawi ya ce Allah ya rarraba su a duniya gaba ɗaya, baina anwa'il mu'minin minhum shuju'an muqatilun, ana samun jarumai waɗanda har faɗa suke yi saboda kare sunnar Annabi Muhammad, da za su iya ɗaukar makami saboda tsare addinin musulunci. Wa minhum fuqaha, ana samun malaman fiqihu, da ka samu mutum ne ya zauna yana ta karantar da fiqihu, yana karantar da mutane fiqihu, to yana cikin su. Al-Imam an-Nawawi ya ce wa minhum muhaddisun, zaka samu kuma daga ciki akwai malamin da ya zauna yana karantar da hadisan manzon Allah. Idan ka ga mutum yana karantar da hadisan Annabi to yana cikin su. Wa minhum zuhadun, akwai wanda kuma yafi mai da hankali ta wajen ibada. Idan aka ce kaza yana da kyau to sai ya riƙe.
Idan mutum ya zama mai kulawa da ibada, yana ibadan nan daidai da yadda annabi ya karantar, to shi ma yana cikin su. Wa amiruna bil ma'rufi. Al-imam an-nawawi ya ce sannan akwai masu yin wa'azi. Da ka samu mutum yana karantar da mutane, yana musu wa'azi gari gari, unguwa unguwa, don baiwa ce. Idan Allah ya maka baiwa ta sashin karantarwa, to kai ma kana cikin su. Wa nahuna anil munkar wa minhum ahlu anwa'in ukhra min alkhairi. Sannan akwai wasu ayyuka ma na alkhairi daban-daban. Za ka samu wani mutumin mai hali ne, shi ƙoƙarinsa shine ya yi aiki da dukiyarsa saboda raya sunnar Manzon Allah, to shi ma yana cikinsu. Wala yalzamu an yakunu mujtami'in, ba lalle ba ne ya kasance waɗannan mutane da annabi ya yi bayanin su suna haɗe a wuri guda. Bal qad yakunu mutafarriqina fi aqtaril ardi, ana samun su a sassan duniya daban-daban, a samu a birni, a samu a ƙauye, ana samu ta gabas, a samu ta yamma. Shine ya ce to wannan hadisin mu'ujiza ce ga manzon Allah, in ji al-Imam Nawawi. Al-Imam Nawawi ya ce wannan hadisin mu'ujiza ce ga Annabi Muhammad. Annabi kafin ya bar duniya ya ce ba za a rasa masu riko da sunnar shi ba har zuwa ƙarshen duniya. Manzon Allah ya faɗi wannan, kuma sai Allah ya karɓi ransa. Sai al-Imam Nawawi ya ce to ai maganar manzon Allah sai ta zama mu'jiza. Al-Imam Nawawi ya ce fa inna hadha al-wasfa ma zala bihamdillahi ta'ala min zamanin nabiyyi ila al'ana. Wannan siffar da annabi ya faɗa ba a rasa ta ba tun daga zamanin annabi har zuwa yau. Yana magana ne akan zamanin shi. Al-Imam Nawawi ya ce tun daga zamaninsa har zuwa yau, wala ya zalu hatta ya ati amrullahi almazkur. Sannan ba za a rasa wannan jama'ar ba har zuwa ƙarshen duniya ita kanta. Shi al-Imam Nawawi ya rasu a hijira ta 676, kaga kenan shekara 767 da suka wuce, shekara 767 da suka wuce. Al-Imam Nawawi ya ce tun daga rasuwar annabi har zuwa lokacin shi ba a rasa masu wannan siffan ba. To yanzu shi kuma bayan mutuwar shi an samu shekara 700, kuma ga shi har zuwa yanzu ba a rasa su ba. Shi yasa al-Imam Nawawi ya ce wala yazalu, ya ce ba a rasa masu wannan siffan ba tun daga zamanin annabi har zuwa zamanin shi. Sai ya ce to ba zamanin shi ba ne ƙarshe, ba za a rasa masu wannan siffan ba hatta ya atiya amrullahi maskuri, har sai al'amarin Allah wanda annabi ya faɗa ɗin nan sai ya tabbata a ƙarshen duniya. Wato duniya har ta zo ƙarshe ba a rasa masu riƙo da sunnar annabi Muhammad, ba za a taɓa rasa ba. Fa kullu muslim yasiru wufqal kitabi wa sunna. Saboda haka duk wani musulmi da kaga yana rayuwarsa daidai da alqur'ani da sunnar Manzon Allah, yana ƙoƙarin bin fahimtar sahabbai wa salafu salihi da magabata na ƙwarai, to ana masa fatan yana cikin alfurqatun najiya. Idan dai kaga kana riko da sunnar annabi, kana ƙoƙarin bin tafarkinsa ko da ana samun kuskure, kana son sahabban manzon Allah, ka bi aqidar su, kana ƙoƙarin bin tafarkin as-salafu salihi, to ana fatan kana cikin wannan jama'a din. Saboda haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam wasiyar da ya bari, wanda shine abu na biyu, wasiyar manzon Allah take ba mu ma'auni. Wasiyar annabi ita ce ma'auni gare mu. Ta ya za mu yi mu gane cewa muna cikin waɗannan mutane da annabi ya yi magana a kansu? Wanda shine dalili na biyu da yake gwada maka alamar tsira ga bawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taraktu fikum amrayn, na bar muku al'amura guda biyu, lan tadillu, ba za ku taɓa ɓata ba, ma tamassaktum bihima, in dai kuna riko da su. Ba za ku taɓa ɓata ba in dai kuna riko da su. Sai manzon Allah ya ce kitaballahi wa sunnati nabiyyi, na bar muku littafin Allah, na bar muku sunnar annabinsa. Kaga annabi ya ba mu ma'auni kenan. In dai ka riƙe alqur'ani, in dai ka riƙe sunnar Manzon Allah, manzon Allah ya ce lan tadillu, har abada ba za ku ɓace ba. Domin haka yasa wannan shine ma'auni. Duk mutumin da ya zama ya riƙe alqur'ani, ya riƙe sunnar Manzon Allah, to babu shakka ana masa fatan wannan mutumi ba zai ɓace ba.
Kuma wannan wasiya ta annabi an same ta daga sahabbansa wanda sun kai mutum 10. Akwai Sayyidina Umar bin Khattab ya ba da labari, akwai Abu Sa'idin al-Khudri shi ma ya tabbatar da wannan hadisi, akwai Abdullah bin Abi Najihin, akwai Amr bin Aufin al-Muzani, akwai Najiyatu bin Jundub, akwai Anas bin Malik. Waɗannan sahabbai duka sun ruwaito hadisi daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bar mana abubuwa guda biyu, in mun riƙe har abada ɓata dai ba ta tare da mu. Kamar misali akwai hadisin da ya zo cikin littafin Muwatta, hadisi na 395, hadisi ne mursal. Al-Imam Malik yake cewa annahu balagahu anna Rasulullahi qala, manzon Allah ya ce taraktu fikum amrayni, na bar muku al'amura guda biyu, lan tadillu ma wa sunnatu nabiyyi, na bar muku littafin Allah, na bar muku sunnar annabinsa. Wannan yana littafin Muwatta, yana al-Musnadul Imami Ahmad, hadisi na 306. Saboda haka masu sharhin Muwatta na gabansu shine Ibnu Abdul Barri a Kitabut Tamhid, ya ce wa haza aidan mahfuzun, wannan wasiyar ta manzon Allah an haddace ta, an kiyaye, ma'rufun an santa, mashhurun ta shahara anin nabiyyi. Wannan wasiya ta shahara daga annabi inda ahlul ilmi, yana cewa shuhuratan yakadu yustagna biha anil isnadi, shaharar da wannan wasiyar ta yi har ma yasa ba a ma neman isnadinta. Duk wanda ka tambaya mecece wasiyar manzon Allah, to duk wani sahabi zai ce maka abubuwa guda biyu ne, alqur'ani da sunnar shi. Wannan ya shahara. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda shi ma ya ruwaito wasiyar manzon Allah. Annabi ya ce isma'u ayyuhan nas, isma'u ayyuhan nas qawli, isma'u ayyuhan nasu qawli, ya ku mutane ku ji magana ta, fa inni qad taraktu fikum, zan bar muku ma in i'tasamtum bihi, abin da idan kun riƙe shi lan tadillu abadan, ba za ku taɓa ɓata ba har abada. Manzon Allah ya ce amraini bayyinaini, al'amura guda biyu ne bayyanannu, na farkonsu kitabullah, na biyunsu sunnatu nabiyyikum, littafin Allah sai sunnar annabinku. Hadisin Abdullah bin Abbas yana Sahihu Targhib, hadisi na 40. Akwai hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni khalaftu isnataini, na bar abubuwa guda biyu a bayan, idan na tafi zan bar abubuwa guda biyu, lan tadillu ba'dahuma abadan, ba za ku taɓa ɓata ba inda kun riƙe su har abada. Manzon Allah sai ya ce kitabullahi wa sunnati, na bar muku littafin Allah, na bar muku sunnata. Sai manzon Allah ya ce kun ga abu biyu ɗin nan ba sa rabuwa, lan yatafarraqa hatta yarida alayya alhawda. Duk wanda ya riƙe alqur'ani da sunna ba za su rabu ba sai sun kai ka tafkin ruwansa a filin hisabi. Sai manzon Allah ya ce fanzuru kaifa taklufuni fikum, saboda haka in kuna so ku iso inda nake a filin hisabi, in kuna so ku gangaro tafkina, sai ku dubi riƙon da kuke ma alƙur'ani da sunnata. In ka riƙe da kyau zaka isa, in baka riƙe alƙur'ani da sunnar Manzon Allah da kyau ba za ka isa ba. Kaga kenan su ne za su ɗauke ka su kai ka tafkin manzon Allah a filin hisabi. Kuma hadisin Abu Huraira shi ma ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3232, wanda manzon Allah yana tabbatar mana abin da zai iya kai ka ya haɗa ka da shi shine riko da alkur'ani da sunna shi. Akwai hadisin Abdullahi bin Umar, shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma attalu kitaballahi wa sunnata rasulihi, idan mutane suka ce ba za su riƙe littafin Allah da sunnar Manzon Allah ba, sai manzon Allah ya ce to ba maganar isowa gare ni ba ne, ba maganar ma isowa ga annabi a filin hisabi ba ne, duniyar ma ba za ta muku daɗi ba. Da zaran an ce ba za a riƙe littafin Allah da sunnar Manzon Allah ba, annabi ya ce illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, shine zaka ga musulmi na kashe musulmi, sai Allah ya jefa bala'i a tsakanin musulmai su yasu, kaga musulmi na kisan musulmi saboda me? An ki aiki da littafin Allah da sunnar annabi Muhammad. Wanda ya taho ta hadisin Abdullah bin Umar, yana Sahihu Targhib, hadisi na 2187.
To sana akwai hadisin Jabir bin Abdullah, shi ma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masahabbai huɗu ba a wani kwari. Wannan kwari da aka isa, Annabi yake ce musu: "Taraktu fikum ma lan tadillu ba'dahu", na bar muku abin da ba za ku taɓa ɓata ba inda kun riƙe, ini aqtasamtum bihi. Sai manzo Allah ya ce: "Kitabullah." Wannan ya taho a Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ya kawo hadisin Jabir, ya kawo hadisin Zaid bin Arqam, wanda duka suna bayani game da dawowar Annabi daga hajjin bankwana da irin hudubar da ya gabatar a hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya rasu, huduba ya dinga jerawa tun daga aikin haji har zuwa isan shi garin Madina. Yana ta yi masahabbai hudubobi. Hudubobin da yake nuna musu ga abin da za su riƙe, kuma idan sun yi riko da shi Allah Maɗaukaki zai taimake su. Akwai hadisi kuma da aka samu har yanzu na Al-Irbadu bin Sariya, wanda shine ya fi shahara tunda yana Arba'una Hadis, wanda manzon Allah yake cewa: "Usikum bi taqwallah was-sam'i wat-ta'ati, wa in ta'ammara alaikum abdun habashi, fa innahu man ya'ish minkum ba'di yara ikhtilafan kasira, wa iyyakum wa muhdathatil umuri, fa innaha dalalah, faman adraka zalika minkum." Manzon Allah ya ce ba mamaki wanda ya yi tsawon rai, yana gaya masa habbai, idan mutum ya yi tsawon rai zai ga saɓani, za ka ga ana ta barin sunnar Manzon Allah, za ka ga saɓani mai yawa. Sai manzon Allah ya ce to idan ka yi tsawon rai, fa'alaihi bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajizi, kai riko da sunnar Manzon Allah za ka tsira. To babu shakka hanyar tsira ga musulmi ita ce riko da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya tabbatar da mu a kanta, Allah ya gafarta mana kurakuranmu, Allah ya tada mu cikin masu isa tafkin ruwansa. Allah Maɗaukaki ya samu komar mu tana kusa da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.